Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allahu, kamar yadda kuke gani yanzu, zan nuna mana yanda ake yin withdrawing daga wannan platform mai suna COPT, that is COTP trading platform. So zan nuna mana yanzu yanda ake withdrawing insha Allahu da yanda ake face verification, ma'ana face verification. Idan ka zo ka danna wajen withdraw haka misali, gashi nan ka zo ka danna withdraw, za ka zo ka rubuta amount ɗin da za ka withdraw a nan. Let's say a ce ina so na withdrawing a $100. So kun ga $100 za su caje mu 0.3%, shine za su ba mu 99.7. So a nan zan zo in saka transaction password ɗina, zan rubuta. Gashi nan na sa transaction password ɗina. To daga nan kuma zan je za a turo mini, zan danna a turo mini da wannan verification ɗin. So za a turo min da shi, zan saka. Gashi nan zan kwafa, zan sa, sai na zo na yi pasting. Gashi nan na yi pasting a nan. To in ka zo nan gurin ka danna face verification, zai baka error. Gashi nan abin da zai gaya mun: please open, gashi, please open camera permission to waye waye. To abin da za ka yi a nan kawai, in dai wayarka tana nuna maka haka na nan, sai ka koma kan ainihin Chrome browser ɗinka. Chrome browser. Yauwa, gashi nan. To tunda ya ƙi ta app, mun shigo ta platform, sai mu zo sai mu danna mine. Muka danna mine, zai kawo mu ainihin dama abun mu yana kai. Gashi nan kun gani, sai mu zo sai mu danna withdraw. So muna danna withdraw a nan, za mu zo mu saka amount ɗin da za mu yi withdraw. Za mu zo mu saka misali 100. Gashi nan za mu yi withdraw 100. Gashi nan dai abin da za mu sa transaction a password ɗinmu kamar yadda gashi nan mun shigar da transaction password. To a nan za mu sa a yi sending mana a wannan, ya mana sending. Gashi nan an turo. So sai mu danna mu kwafa, sai mu zo mu saka. Gashi nan za mu saka. To a nan tunda can ya ƙi, yanzu za mu danna nan. So kun ga ta nan ya ba mu dama. Gashi nan za mu yi kwafa, za mu yi face verification. Sai mu danna certify. Gashi nan kun ga ya ɗauki hotona. So kawai sai na danna submit. So kun gani a submit successful commission, sai na danna confirm. So yanzu shikenan, na yi withdrawing kuɗin da nake so na yi withdrawing ɗinsa. Na riga na yi withdrawing dama zuwa Binance ita ce na tura. To yanzu sai na je cikin Binance ɗina na duba, sai na gani ko kuɗina ya shigo Binance. Sai mu duba mu gani. Shiga wallet. Mu shiga mu gani. So kun gani, okay, wannan withdraw ne. So za mu gani, mu jira mu gani. A gashi nan na samu notification yanzu cewa na yi depositing successfully. Kun gani, gashi nan deposit, gashi nan a cikin email ɗina, komai ya riga ya shigo. Gashi nan da kuke gani, kun gani, your deposit 99.7 USDT is now in your Binance wallet. So wannan ita ce hanyar da ake bi a yi withdraw. Yauwa, gashi nan a withdrawal ɗinmu ya ɗauki minti 2 zuwa 3, ya riga ya je successfully. So in muka koma Binance ɗinmu kamar yadda kuke gani, yauwa, kun gani wannan error ɗin shi yake nuna mana ta application. So in muka koma kuma ainihin ta web browser, ba za mu samu wannan error ɗin ba. So shine permission ne na kamera, ba wani matsala ba ne wajen withdrawal komai da wasu abubuwa. So kaɗai dai mutum ya samu ya yi bincike akan abubuwan da yadda suke tafiya insha Allahu. Wannan shine yanda ake yin withdrawing daga ainihin wannan ɗinka, daga ainihin COTP ɗinka zuwa Binance. Ya danganta da wallet ɗin da kai binding address ɗin naka kamar yadda na nuna mana wajen registration. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.